Ba mu tuna mana, kafirai ne suka taho wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam za su yaƙe shi. Allah ya sauko da runduna daga sama, runduna masu yawan gaske. Amma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ya haka da tafi hannunsa mai albarka, ya kwashi duwatsu. Yana kwasan wannan duwatsun, sai duwatsu ne wanda yake haɗe da ƙasa, sai ya jifa da shi. Yana jifa da shi, sai ya zamana duk wannan ƙasan da duwatsun ƙanana suka tafi gaba ɗaya, suka shiga cikin idanuwan kafirai. Duk wanda ƙasan ne ya shiga idansa, nan take zai makance. Daga nan ne kuma sahabbai suka shiga suka dinga sara su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, saboda mai albarkar da ke tattare da tafin hannun Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To sai Allah ya yi magana a cikin Alkur'ani, yana cewa: "Wa ma ramaita iz ramaita, wa ma ramaita iz ramaita, walakin Allah rama." Idan muka kalli fassarar wannan aya, wanda ya yi jifa da wannan dutsen da ƙasa a haƙiƙani waye? Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Sai aka ji Allah yana cewa: "Wa ma ramaita", ba kai kai jifa ba, iz ramaita, yayin da kai jifa, walakin, sai dai, Allahu rama, Allah ne yayi, ba kai.